Aneni ce, ga tanan ga ku. A cikin garin Kajiji akwai wani sarki mai suna Sarki Salmanu. Sarki Salmanu ya kwashe tsawon shekaru yana fama da rashin lafiya. An kakkawo masu ba da magunguna iri-iri daga sassa daban-daban na duniya. Amma kawo yanzu an rasa maganin ciwon da ke damun Sarki Salmanu. Yana nan dai a kwance kullum, sai dai a kwantar a tayar. Ko magana baya iya yi, balle har ya samu ya ci abinci. Wata rana dai abin al'ajabi, sai gashi ya ƙuƙuta ya ɗan fara magana. Da aka matsa dab da shi, sai aka ji yana cewa, "Ina ‘'ya'yana? Ina da buƙatar ganin su." Sarki Salmanu dai yana da ‘'ya'ya maza guda biyu, da Maniru da Naziru. Maniru shi ne babba, kuma a duk duniya ba shi da burin da ya wuce ya kasance sarki, wato kenan ya gaji kujerar sarautar mahaifinsa. Shi kuma Naziru shi ne ƙarami. Naziru mutum ne mai tausayi da son jama'a, ga biyayya, ga kyautata wa talakawan garinsu. Kowa da kowa yana son Naziru. Naziru ko yana ƙaunar mahaifinsa sosai, kuma yana ba shi kulawa da ya kamata, musamman a wannan lokaci da yake ba shi da lafiya. To, a ranar da suka je suka amsa kiran da mahaifin nasu ya yi musu, baya iya magana ma, kawai dai yana kallon su yana kwance, hawaye na zubowa daga idanunsa. Suka tambayi mai kula da shi yaya jikinsa, mai kula da shi ya ce, "To, sai da sauƙi irin na Bahaushe, gashi nan dai a kwance." Maniru kuwa akwai wata budurwa da yake so, wannan budurwa sunanta Salame. Salame dai 'yar wazirin garin ce, Maniru yana matuƙar santa. Ita kuwa dai ba son Allah da Annabi take masa ba, akwai ƙullalliya a cikinta. Amma shi kuma Maniru, inda ya kaga Zara za ka ga wata, wato duk inda ka ga Salame to fa za ka ga Maniru a gurin. Kullum ba shi da aiki sai ba ta labarin rayuwarsa, ko ƙuda ne ya zo ya wuce ta tagar ɗakinsa, idan Maniru ya ga Salame sai ya ba ta labari. Wata rana sai Maniru ya je gurin Salame taɗi, sai kwa yake ba ta labari yana cewa, "Salame, ni kwa a son samu ne in zama ɗan da mahaifina ya fi so, amma sai na ga kamar ya fi son ƙanina Naziru. To, Allah dai ya sa kar ya bar wasiya cewa a naɗa Naziru sarki bayan mutuwarsa." Sai kwa Salame ta buɗe baki ta ce, "Ina, ai ba wannan zancen masoyi, kai ne kaɗai za ka gaji sarautar mahaifinka." Sai kwa ya ce, "Me yasa kika faɗa haka? Ta yaya aka yi kika san hakan?" Sai ta ce, "Sabida na san abin da za ka yi wanda zai sa ya so ka har abada." Sai kwa ya ce, "Ai kuwa zan ji daɗi, Salame." Sai Salame ta ɗauko wata jarka a cikin jakarta, sai ta miƙa masa, sai ta ce masa, "Ka je ka ba wa mahaifinku wannan ruwan ya sha, da zarar ya sha ruwan nan, to zai warke daga dukkanin cututtukan da ke damunsa, ya tashi zumbur kamar bai taɓa ciwo ba. Kaga a haka yana sanin cewa kai ka bashi maganin da ya warkar da shi, zai so ka har abada, har ma ya bada wasiya cewa bayan rasuwarsa kai za a naɗa sarki." Maniru ya ji daɗi, ya mata godiya, sannan ya mata alkawari cewa duk sanda ya zama sarki, to lallai lallai ita ce za ta zama sarauniyarsa. Abin da bai sani ba shine, Salama fa kamar yadda na gaya muku ba son Allah da Annabi take masa ba, akwai wata ƙullalliya a cikin zuciyarta. A ɗaya ɓangaren kuma, Naziru kullum a cikin damuwa yake, ba shi da burin da ya wuce ya ga mahaifinsa ya samu lafiya. Kullum sai ya je ya zauna a cikin farfajiyar gidansu ya keɓe shi kaɗai, babu abin da yake tunani sai yadda za a yi mahaifinsa ya samu lafiya, wani magani zai bashi, me ya kamata a ce an yi masa ya samu sauƙi. Wannan tunanin kullum shi ke kai Naziru wannan farfajiya na gidansu. Wata rana dai yana zaune da daddare yana cikin tunaninsa kamar yadda ya saba. Kawai sai ga wani tsoho nan ya zo ya bayyana a gabansa har ya zauna a gefensa. Ganin ya zauna kusa da shi, Naziru ya tashi ya duƙa ya gaishe shi. Daman Naziru mutum ne mai ladabi da biyayya. Ya gaida wannan tsoho, tsoho ya amsa masa. Tsoho ya ce, "Yaro, kamar kana cikin damuwa, mecece damuwarka?" Naziru ya ce damuwarsa ɗaya ce a duniya, rashin lafiyar mahaifinsa. Yana ta tunani kullum wani maganin ya dace a ce ya bawa mahaifinsa domin ya warke daga wannan ciwo da ya kwashe tsawon shekaru yana yi. Tsoho ya buɗe baki ya ce, "Ai kuwa na san maganin da zaka bawa mahaifinka ya sha ya warke. Amma wani ruwa ne wanda ake cewa ruwan rayuwa. Ruwan rayuwa yana can cikin wani daji.
A cikin dajin ma a can cikin wani kogo, a cikin kogon ma a can cikin wata rijiya. Kafin ka ƙarasa wannan daji akwai ƙalubale da yawa. Idan za ka iya fuskantar waɗannan ƙalubalen, to za ka ɗebo wa mahaifinka wannan ruwa. Da zarar ku ka ba shi, to fa mahaifinka zai tashi daga wannan ciwo da ya shafe tsawon shekaru yana fama da shi. Nan da nan Naziru ya ce, "Baba tsoho, imin kwatancen wannan gurin, duk nisansa kuma duk ƙalubalen da zan fuskanta, zan je domin in ɗebo wa mahaifina wannan ruwa domin ya sha ya warke." Tsoho ya ce, "To ɗana." Tsoho ya yi wa Naziru kwatance. Naziru bai yi wata wata ba, a wannan daren ya ɗau doki ya kama hanya ya shiga daji. Bayan ya yi tafiya a cikin wannan daji har na tsawon kwanaki 2, a rana ta uku kawai sai ya ji muryar wani mutum yana fitowa daga bayan bishiya. Mai shi yana cewa, "Na ji kofatan doki na ƙarato ni, na ji kamar mutum ne ya ƙaraso inda nake. Don Allah idan mutum ne ina buƙatar taimako, don Allah a zo a taimaka min a cire ni daga wannan ƙangin da na shiga." Da farko Naziru ya tsorata kamar ya zura da gudu, sai kuma ya sauya tunani, ya ce a ransa, idan da gaske ne wani mutum ne kuma a cikin wannan bishiyar yake neman taimako, ai gwanda in je in taimaka masa. Nan da nan kuwa Naziru ya ƙarasa inda yake jiyo ƙarar, sai ya ga wani wada ne a cikin bishiya, kamar tura shi aka yi a ciki ya maƙale. Sabida haka ya ciro shi bai yi wata wata ba. Wada ya yi masa godiya, ya ce, "Ɗana, gidana ba shi da nisa da nan, idan ba za ka damu ba, ka biyo ni gida mana in dafa maka abinci ka ci, na ga kamar a kan hanya kake." Naziru ya ce, "A'a, a kan hanya nake, amma na gode, a ƙoshe nake." Ya yi wa wannan wada godiya, wada shi ma ya yi masa godiya, sannan suka rabu. Ya kama hanya ya ci gaba da tafiya, tafiyan nemo ruwan rayuwa, wato ruwan da zai ba wa mahaifinsa domin ya warke daga ciwon da ya kwashe tsawon shekaru yana fama da shi. Yana cikin tafiya, yana cikin tafiya, kawai wata rana sai ya ji gurnanin zaki. Zakin yana ta gurnani yana ta kuka. Da ya ƙarasa inda zakin yake, sai ya ga wani tsohon zaki ne a kwance ba shi da lafiya, kamar ma dab yake da mutuwa. Ya ayyana a ransa, ya ce, "Kai, idan na ce zan tsaya in taimaki zakin nan, sauri nake, gashi ni kaina na gaji, yunwa nake ji. Gashi Allah Allah nake in ɗebo wannan ruwa in ba wa mahaifina domin ya sha ya warke." Har ya kama hanya zai yi gaba, kawai sai ya tunanin wannan zakin bai san tsananin ciwon da ya sa shi wannan kuka da gurnani ba. Sabida haka sai ya tsaya ya dawo baya, ya zo ya samu wannan zakin. Ya ba shi kulawan da yake buƙata, sannan ya shiga jeji ya sama masa abinci, ya zo ya kawo masa, zakin nan ya ci ya ƙoshi. Sai da ya tabbatar zakin nan ya daina kuka, sannan ya hau dokinsa ya ci gaba da tafiya, tafiyan nemo ruwan rayuwa wanda zai ba wa mahaifinsa domin ya sha ya warke daga ciwon da ya kwashe tsawon shekaru yana fama da shi. Haka dai ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, har abincinsa ya ƙare, ruwan shansa ya ƙare. Wani lokacin ma yana cikin tafiya a daji ruwa zai sauko, haka ruwan nan za a fara a ƙare shi a kan Naziru, amma duk da haka bai tsaya ba, tafiya dai yake ta yi domin ya nema wa mahaifinsa waraka. Bayan Naziru ya kwashe kusan mako 4 yana tafiya a cikin wannan jeji shi kaɗai, kawai sai ya zo bakin wannan kogo da aka kwatanta masa. Ya zo kenan zai shiga cikin kogon, saboda tsananin yunwa da ƙishirwa, kawai sai ya faɗi sumamme. Shin kun tuna wannan tsohon da ya yi masa kwatancen wannan kogon? Kawai sai ga tsohon ya bayyana a gabansa, ya yayyafa masa ruwa. Naziru ya miƙe, ya gan shi ya ce, "Baba tsoho, ya aka yi ka zo nan?" Baba tsoho ya yi dariya, ya ce, "Yaro, bar wannan, yanzu dai abin da ke gabanmu shine yadda mahaifinka zai warke." Tsoho ya ci gaba da cewa, "Kana gani na yaro, ni ba mutum ba ne, ni aljani ne, kuma na zo ne domin in taimaka maka. Amma so nake na gwada ka daman, kuma na ga da gaske kai mutum ne mai tausayi. A hanyarka ta zuwa nan, ka tsaya ka taimaka wa mutum wanda ya shiga cikin matsala. Ka tsaya ka taimaki dabba, sabida haka tabbas kai ma ka cancanci a taimaka maka. Ungo wannan ruwan ka sha, da ka sha duk gajiyar da kake ji da yunwa da ƙishirwa duk za su ɓace ɓat, ka ji ka lafiya lau. Kana sai ka kama hanya ka kai wa mahaifinka wannan ruwa. Da zarar ka bashi wannan ruwa ya sha, to zai warke daga cutar da ke damunsa na tsawon shekaru." Naziru ya yi godiya sannan ya karɓi wannan ruwa ya sha.
Kamar yadda wannan tsoho ya faɗa, yana shan ruwan nan gaba ɗaya ya ji shi wasai, babu yunwa, babu ƙishirwa, babu gajiya. Sannan ya hau doki, ya kama hanya, ya yi ta tafiya a cikin daji domin kai wa mahaifinsa wannan ruwa. A ɗaya ɓangaren kuma a cikin fada, Maniru ya yi kane-kane. Shin kun tuna wannan magani da Salame ta bawa Maniru ya bawa mahaifinsu? Maniru ya bawa mahaifinsu, wato sarki, wannan magani, kuma maganin ya yi tasiri domin sarki ya miƙe zumbur kamar bai taɓa yin cuta ba. Har ya sanarwa da mutane cewa Maniru fa shi ne zai zama sarki a bayansa. Wata rana sarki ya tambayi Maniru ya ce, "Wai kai, ina ƙaninka Naziru? Ta yaya za a yi a ce ɗan kirki ya guji mahaifinsa a wannan lokaci da yake buƙatarsa? Shi bai san bani da lafiya ba ne? Ina ya shiga? Shi bai damu da in warke ba ne? Gaya min." Maniru yana jin haka kuwa sai ya yi amfani da wannan damar ya ɓata ƙaninsa Naziru a gurin mahaifinsu. Ce, "Ranka ya daɗe, ai Naziru ba yaron arziki ba ne, bai damu da kai ba, bare ni, bare kuma masarautarmu. Ni tun da ka kwanta ciwon nan ma ban sa shi a idona ba. Gani na ma ya kamata a ce mun ladabtar da shi, duk sanda ya shigo fadar nan a kama shi a jefa shi a cikin kurkuku har ya koyi darasi." Mahaifinsu ya ce, "Ai ko haka za a yi." Shi kuma Naziru da dai ya iso fadar mahaifinsa cike yake da farin ciki da wannan ruwa a hannunsa. Sai dai abin da bai sani ba shine an riga an shirya masa manaƙisa. Yana shiga kwa cikin fadar, ɗan uwansa ya ce, "Ku kama shi, ku je ku jefa shi a cikin kurkuku." Duk ƙoƙarin Naziru na yayi musu bayanin abin da ya faru, ina, abu ya ci tura. Haka aka sa dakaru biyu suka cafke shi, suka je suka jefa shi a cikin kurkuku. Bayan nan ne fa sarki ya sa aka shiga gari aka yi shela cewa ranar 2 ga watan Ungulu za a naɗa Maniru a matsayin Ciroma, wato kenan Yarima mai jiran gado. Ana sanarwar ma mutane suna ta murna, sun yi tunanin cewa Naziru sarki zai naɗa domin kowa yana son Naziru. Shi kuwa Naziru yana can cikin kurkuku, kullum a cikin baƙin ciki yake. Za a yi a ce ɗan uwansa shi ne zai sa a kama shi a jefa shi cikin kurkuku? Kullum wannan tunanin ita ce a ransa. Wata rana yana zaune kawai sai ga wannan wada ya bayyana a gabansa. Wannan wadan dai da ya taimakawa a lokacin da yake cikin jeji a hanyarsa ta nemo wa mahaifinsa magani. Ya ce wa wadan, "Baba, me ya kawo ka nan?" Baba wada ya ce, "Kai dai yaro, ka bar wannan yanzu, kai maza ka zo mu fita mu bar gurin nan." Ziri ya ce wa Baba Wada, "To ta ya za a yi mu iya fita daga wannan guri, ko ina a rufe, ga dakaru a ko ina?" Baba Wada ya ce, "Kar ka damu yaro, akwai wanda zai mana maganin waɗannan dakarun." Kankace kwabo sai ga wannan zakin. Kun tuna wannan zakin da Naziru ya taimakawa a cikin daji, ya ba shi abinci da kulawa? To fa zakin nan ne ya zo rama alkhairi, ya shiga kuwa har kurkukun da aka kulle Naziru, ya tsoratar da dakaru, gudu ake, idan ba ka yi ba ni guri, ƙafa mai na ci ban baki ba, kowa yana ta kansa. Da Baba Wada ya ga haka, kawai sai ya sa mukulli ya buɗe kurkukun, da shi da Naziru suka fita. Can cikin fadar sarki kuwa, sarki bai san abin da ke wakana ba, domin dab yake da naɗa Maniru, wato yayan Naziru, a matsayin Ciroma, wato Yarima kenan mai jiran gado. Ana cikin shirin naɗa shi kuwa sai sarki ya ji jiri ya kwashe shi, aiko ya faɗi ƙasar rub. Daman Salame ita ma tana tsaye daga gefe a cikin fadar. Aikuwa a cikin fushi Maniru ya ce wa Salame, "Me kika bani na bawa mahaifina? Na ɗauka kin ce maganin da kika bani na bashi zai sa ya warke daga cutar da yake fama da shi na har abada." Kawai sai aka ga Salame ta fashe da dariya. Salame daman 'yar gidan waziri ce, kuma shi ma waziri Allah Allah yake sarki ya mutu shi ma ya zama sarki a maimakon 'ya'yan sarki. Sabida haka sai ya baiwa 'yarsa Salame guba ta bawa Maniru domin a baiwa sarki. A nan ne fa asirinta ya tonu. Amma shi kuma Naziru gashi nan da Baba Wada sun taho cikin fada a guje. Naziru yana ganin mahaifinsa a kwance, bai yi wata wata ba ya ɗauko wannan ruwan rayuwa wanda wannan tsoho ya bashi ya kwankwaɗa wa mahaifinsa a baki. Sarki ya sha, sarki na sha kuwa ya miƙe zumbur kamar bai taɓa ko ciwon kai ba. Yana miƙewa kuwa ya yi wa ɗansa wato Naziru godiya, ya rungume shi. Sannan ya tambaye shi ko menene wannan abu da ya bashi da ya sa ya warke nan da nan. Sai kuwa Naziru ya kwashi labari tun farkon haɗuwarsa da wannan tsoho har izuwa tafiyarsa da ya yi ta yi a cikin jeji na kwana da kwanaki.
Har ya samo wannan ruwa na rayuwa domin ya bashi ya warke. Sarki ya ji babu daɗi, ya fashe da kuka, ya sake rungume Naziru, ya nemi yafiyarsa. Naziru ya yafe wa mahaifinsa, ya ce babu komai, lafiyar mahaifinsa ta fiye masa komai a duniya. Shi ma Muniru yana gefe yana jin haka, ya zo da gudu ya zo ya rungume ɗan uwansa yana kuka, ya ce, "Kai min afuwa ɗan uwa. Na maka laifi, amma ina neman ka yafe min." Naziru ya rungume ɗan uwansa ya ce, "Babu komai ɗan uwa, na yafe maka duniya da lahira." Ita kwa Salame nan da nan aka sunkuce ta, aka je aka jefa ta a cikin kurkuku da ita da mahaifin nata, wato Waziri. ‘Yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsar ku a comment. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.